Ku danna subscribe, kana ku danna wannan alamar ƙararrawar domin sanar da ku domin ɗaura sabon shirye-shiryenmu. Mun gode. Mawaƙi Deezell shi ne wanda ake zargi da yaɗa wannan bidiyon na tsiraicin Maryam Booth da shi da wata ƙawarta, kamar yadda wani babban shafin kudanci ya bayyana. Suka ce a duk inda kuka ji ko kuka ga bidiyon official Maryam Booth yana yawo tana lokacin da take dressing, to ba kowa bane bai yaɗa shi, wannan dabba ne a cikin fatan mutane. A yanda kafafen yaɗa labarai suka bayyana, a can baya ta kasance budurwarshi ce, sai kuma suka samu saɓani sai suka rabu. Suka ƙara da cewa shi ne ya aika ƙawarta domin ta yi masa wannan bidiyon. Suka ce an san mata kuɗi sama da miliyan 3. Akwai lokacin da aka ta samu wasu kuɗi sama da miliyan 20, ya buƙaci ta bashi miliyan 10 sai ta hana shi. Daga nan shi ne saki wannan bidiyo nata. Amma mu a ganinmu wannan zargi bai inganta ba, saboda idan kuka lura da yanda shi mawaƙi Deezell yake rayuwar shi, ba abin da zai buƙata a hannun ita wannan jaruma Maryam Booth.